Majalisar Dattawan Najeriya ta amince Tinubu ya ciyo bashin dala 800,000. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum miliyan 165 sun faɗa ƙangin talauci cikin shekaru uku. Kotu ta kori ƙarar da EFCC ta shigar kan Rochas Okorocha. EFCC ta kama 'yan China 13 bisa zargin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. A fagen wasanni kuma za ku ji cewa Chelsea ta yi waje da manyan 'yan wasanta har guda 10.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da kuma jin cikakkun labaran tare da ni Aminu Umar Gusau. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya karɓo rancen dala miliyan 800 don gudanar da shirin samar da tallafi ga masu ƙaramin ƙarfi a ƙasar. Haka kuma majalisar ta yi gyaran fuska ga dokar ƙarin kasafin kuɗin shekarar 2022. Shugaban Majalisar Dattawan, Sanata Godswill Akpabio ne ya karanto buƙatar shugaban ƙasar cikin wata wasiƙa da ya aika wa majalisar. Tinubu ya bayyana cewa Majalisar Zartarwa ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ta amince da karɓo ƙarin rancen na dala miliyan 800 daga Bankin Duniya domin aiwatar da shirin tallafin. Shugaban ya ce maƙasudin shirin shi ne domin taimakawa masu ƙaramin ƙarfi don su samu abin biyan buƙatunsu na rayuwa. A ranar Alhamis ma Shugaba Tinubu ya bayyana shirin gwamnatinsa na baiwa gidajen talakawan ƙasar miliyan 12 na tsawon watanni 6. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu ƙaruwar talauci a matalautan ƙasashe, inda adadin mutanen da ke rayuwa ƙasa da dala 3.65 a shekarar 2023 ya kai miliyan 165. Cikin wani rahoton da Hukumar Raya Ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya (UNDP) ta fitar ranar Alhamis, ya ce annobar corona da hauhawar farashi da kuma yaƙin Ukraine sun tilastawa mutum miliyan 165 shiga ƙangin talauci tun shekarar 2020 zuwa 2023. Rahoton ya ambato shugaban hukumar UNDP Achim Steiner ya ce ƙasashen da suka zuba jari cikin shekaru uku da suka gabata domin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi sun taimaka wajen kare al'ummarsu da dama daga faɗawa ƙangin na talauci, a yayin da ya ce ƙasashen da ba su yi wani hoɓɓasa wajen rage talaucin suka fi fuskantar matsalar ƙaruwar matalauta a cikin al'ummominsu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuma yi kiran a sassautawa ƙasashe masu tasowa biyan bashi. A cewar rahoton, biyan bashi da ƙasashen ke yi na ƙara musu wahalhalu wajen tallafawa talakawansu cikinsu a ɓangarorin lafiya, ilimi da sauran buƙatun rayuwa. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da hukumar EFCC ta shigar gabanta, tana tuhumar tsohon gwamnan jihar Imo, Sanata Rochas Okorocha, da zargin aikata laifuka da suka shafi almundahanar kuɗi.
Hukumar ta EFCC dai na tuhumar tsohon gwamnan da aikata zambar kuɗi da amfani da ofishinsa ta hanyar da ba ta dace ba. To sai dai kotun ta bayyana tuhumar da cewa tozarta tsarin shari'a ne. Alƙalin kotun, Mai Shari'a Yusuf Halilu, ya ce hukumar EFCC ta shigar da makamanciyar tuhuma a kan tsohon gwamnan a Babbar Kotun Tarayya, wadda a cikin watan Disamba da ya gabata ya yanke hukuncin da ya wanke tsohon gwamnan. Jami'an Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta Najeriya (EFCC) sun kama wasu 'yan China 13 bisa zargin su da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a jihar Kwara da ke tsakiyar ƙasar. Cikin wani saƙo da hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce ta kama mutanen ne da suka haɗa da mace ɗaya da maza 12 a birnin Ilorin. Hukumar ta ce an kama mutanen ne bayan samun bayanan sirri game da ayyukan haƙar ma'adinai da mutanen ke yi ba bisa ƙa'ida ba. EFCC ta ce cikin wata 8 da suka gabata ta kama masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba aƙalla 80 da manyan motoci 24 ɗauke da ma'adinan da suka haƙa ba bisa ƙa'ida ba. Mai magana da yawun hukumar, Wilson Uwujaren, ya ce bayanan da suka samu bayan kama mutanen sun nuna cewa mutanen na gudanar da ayyukansu a faɗin ƙananan hukumomi 16 da ke faɗin jihar. Hukumar ta kuma bayyana cewa za ta gurfanar da su a gaban kotu da zarar ta kammala bincike. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta raba gari da waɗansu manyan 'yan wasanta a wannan bazarar, abin da ke nuna da cewa sababbin fuskoki za a gani a ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. Waɗanda suka tafi sun haɗa da Kai Havertz, wanda ya koma Arsenal, sai kuma Mateo Kovacic, wanda ya haɗe da Manchester City, a yayin da shi kuma Mason Mount ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar Manchester United. Shi kuma kaftin ɗin ƙungiyar Cesar Azpilicueta ya koma Atletico Madrid, sai Ruben Loftus-Cheek da ya koma ƙungiyar AC Milan, a yayin da David Datro Fofana ya tafi Union Berlin a matsayin aro. Akwai kuma wasu uku da suka koma Saudiyya domin murza leda, wato Kalidou Koulibaly da ya koma Al Hilal, sai Edouard Mendy wanda ya koma Al Ahli, a yayin da N'Golo Kante ya koma Al Ittihad. Ɗan ƙwallon Amurka Christian Pulisic shi kuma ya bar Chelsea ne zuwa AC Milan. Pulisic ya buga wasa 145 a Chelsea, inda ya ci ƙwallo 26. Akwai kuma waɗansu 'yan wasan da ake tunanin za su tafi kafin a rufe kasuwar musayar 'yan ƙwallon kamar su Romelu Lukaku da Pierre-Emerick Aubameyang da kuma Hakim Ziyech. To duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓore, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, Aminu Umar Gusau ke cewa mu kasance lafiya.